Cizo Germany mugun ɗan shegiya ne, cewar wani ɗan comment section. Malam Shafi'u ya fatattaki Habiba Ɗorayi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan wanda ya fito fa yake ta yama ɗiɗi a shafukan sada zumunta na TikTok, wato Cizo Germany, inda yake magana akan wani ɗan comment section da ya sako shi a gaba, inda har ta kai ta kawo fa ɗan comment section ɗin yana kiran shi Cizo Germany da ɗan shegiya. Bayan da akan haka ne dai rikici ya ɓarke tsakanin shi Cizo Germany da kuma ɗan comment section ɗin, inda Cizo Germany ya mayar da zazzafar martani zuwa ga shi ɗan comment section ɗin, inda dai shi Cizo Germany ya fatattake shi, inda yake magana akan cewar fa idan kuɗi ne an riga da an fi shi, in kuma yana buƙatar taimako ne ya bi shi ta DM domin ya taimaka masa, ba dai ya fito yana zagin sa ba. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan cizon ƙasurgumin jahili ne, kuma ni na daina kula al'amuranka. Kai asuwa, wawa mahaukaci, to ba gwara ni ba. So jama'a, bari in gaya muku wani abu. Kun ga wannan sunan shi Tanimu Muntari. So wannan da kuka gan shi, wallahi ba ƙarya nake mai ba, wallahi tallahi ba ƙarya nake mai ba. Wannan da kuka gan shi, da su ake haɗa baki ana kashe 'yan arewacin Najeriya. Domin wannan yana ɗaya daga cikin masu aiki da USAID, wannan ƙungiyar ta America da suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, wanda kwanakin baya sanatoci daga America suka fito suka tona masa asiri akan cewa su suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram, irin su Alƙa'ida, su waye. Yana ɗaya daga cikin wanda su suke kawo wa 'yan bindiga bindiga ta jirgin sama su zo su aje musu a daji. Yanzu bari ku gani, ga shaida, ka je ka shiga page ɗin shi, gashi nan kana gani, ka shiga page ɗin shi gani. Kun gan shi nan, tsinan ne matsiyaci, Allah ya tsine ma. Kuma in Allah ya soya da ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tona muku asiri, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tona muku asiri. Shegu maciya amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda za a gan shi akan abin da na zo ne magana, ka gan shi ya zo comment, ya zo yana zagi, so ka bibiya, ka shiga page ɗin shi, ka je ka bibiya ka ga waye. Mugun azzalimi ne, macuci, maciya amanan arewacin Najeriya. Wallahi sai Allah ya tona muku asiri ɗaya bayan ɗaya. Mu mun san cewa muna fito muna faɗan abin da yake gaskiya ne, ba abin da yake ƙarya ba. Wawa mahaukaci, wai ka zo kana magana wai ni ne jahili. Na ji na jahili ne. Yau jama'a, tambaya a nan wadan, idan ka fito yau, idan na fito na yi tambaya akan abu, me ya kamata ka yi? Na yi tambaya, in baka sani ba, a matsayina wanda ban sani ba na zo ne tambaya, ba na ansa. Idan baka da ansa, tafiyarka. Na yi tambaya, idan ka sani ka bani amsa. A matsayina ban sani ba, baka da ansa, ansa ka shine zagi. To kaga kenan ka ce mun ni jahili ko? To da ni da kai waye jahili yanzu? Ni a matsayina wanda ban sani ba na yi tambaya. So kai da kake mai ilimi, maimakon ka zo ka bani amsa sai kai zagi. Ni ko ba zagi ne ba. To da ni da kai wane ne ƙasur gumin jahili? Da ire-iren ku nake magana. Duk wanda ka gan shi ya je kasan comment yana yayi comment na zagi, to kai da aka tambaya fa akai baka ba da amsa ba, kuma ka zo ka yi zagi, ka ce mutum wai jahili. Mutum ne ya tambaya bai sani ba, a matsayin shi ne bai sani ba ya tambaya. Kai da ka sani sai ka bashi ansa, baka bashi ansa ba sai ka zage shi da sunan cewa dabba, wawa, jahili. To da ni da kai da ka zage ni, wane ne jahili? Ni da ba zagi ne ba, ni tambaya ne a matsayina na ban san abu ba. So don haka duk ire-iren ku za mu fito ɗaya bayan ɗaya mu tona muku asiri. Shegu maciya amana, Allah ya tsine muku. Ai ƙungiyar ta kuma da take ɗaukar nauyin ku, ai su kansu ai an rufe ofis su ko? Yawwa, kwanakin baya mai kuɗin duniya Elon Musk ya fito ya tona muku asiri, ya kulle ofis ɗinku gaba ɗayan ku. Yanzu ƙungiyar taku take ɗaukar nauyin ku, duk sai kun dawo gida. Tsinannu matsiyata. Gashi nan kuna ganin shi a jirgin sama, gashi nan, gashi nan da shi da mutanen da suke zuwa suna ba 'yan bindiga bindigogi, suna zuwa suna kashe mutane. Allah ya tsine ma shege ɗan iska.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Shafi'u ya fatattaki Habiba Ɗorayi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren malamin nan ɗan masana'antar TikTok, wato Malam Shafi'u, ya fito inda yake ragargazar wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan ma'abociyar rawa, wato Habiba Ɗorayi, inda yake magana akan cewar fa Habiba Ɗorayi bai kamata ta fito ta dinga irin wannan abubuwa ba a masana'antar TikTok, domin kuwa fa ita babba ce, inda yake magana akan cewar fa shi ba zai iya zaginta ba, domin kuwa a haife ta riga da ta haife shi, inda yake jan hankali ga duk 'yan matan da suke so su fara hali irin na Habiba Ɗorayi.
Da kada su sake su fara, domin kuwa fa wannan ba shine hanya na gari ba, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Habiba Ɗorayi guzuma uwar wari ta ce ka koma Islamiyya kana cin mutuncin jama'a kaza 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 kaza, ka je kai ilimi. To uwar guzumaye, tsohuwar banza, tsohuwar kilaki, ba zan yi musu da ke ba saboda bin na gaba. Annabi ya ce ka daraja furfura ko da ta kafiri ne. To ke kin haife ni, saboda haka ba zan yi musu da ke ba. Amma ina so ki sani, Habiba, tunda kin ce ni jahili ne ko menene, in koma Islamiyya in yi karatu ko ina cin mutuncin mutane. Wallahi jama'a ku shaida, wannan kuɗi ne ₦200,000, ga su a hannuna. Habiba Ɗorayi ta zo mu hau live ko a gidanta ko a gidana ko a gidan wani. Zan mata tambayoyi akan addini wanda sun zama wajibi kowane musulmi ya iya su, ya san su a rayuwar shi ta musulunci, rayuwar duniya. Idan har Habiba Ɗorayi ta amsa min tambayoyi na huɗu, duk tambaya ɗaya in ta amsa ₦50,000. In ta amsa uku ta faɗi ɗaya, zan bata ₦150,000. Kai, ko ɗaya ta amsa ta faɗi huɗu, zan bata ₦50,000. Duk tambaya ɗaya ₦50,000 in ta amsa. Wallahi kun san Allah ba abokin wasa na ba ne ku. Wallahi wallahi da gaske wannan kuɗin saboda Habiba Ɗorayi na fito da su, na zo da su, kuma na yi alƙawari zan bata su muddin ta ansa. Har ni zaki zo ki ce mu wai in koma Islamiyya, Habiba Ɗorayi? Ko da kika ga ina wa'azozi, ina wasu kalamai wanda kuke ganin kayan bai dace ba, ai saboda ku mutanen banza ne, 'yan iska, 'yan bariki da yawa. Shi yasa ni fa tun da nake wa'azi na wallahi ban taɓa bi ta kanki ba ma. Ikon Allah, duk rashin mutuncin da kike yi, tsofai tsofai ga kinan dai uwa ce a gare mu, duk kin haife mu, amma mene, ba ki da kamun kai, kin zama kanki banziya, tsohuwar kilaki, jiki cikus. Ke dai an san wallahi kina wari, ko ba a tambaya ba, wallahi Habiba kina wari, dole ki wari wallahi. Mare kamun kai, wai ni kike cewa koma Islamiyya? Yar bariki, tsohuwar kilaki, kin ci Lagos, kin ci Ogere, kin ci Kaduna, kin ci Kano, kin ci Abuja, kurfa kurfa, ba hotel ɗin da baki sani ba. Ni zaki zo ki ce in koma Islamiyya? Ai Habiba Ɗorayi, kaf dangin ku ba wanda ba zan karantar da shi ba a ilmance, babu wanda ba zan karantar da shi ba. In kin isa ki zo, ni ba wai na ce wai a'a gadara kuɗi ko ni kuma ba wani abu ba ne, kawai dai tukuici ne zan baki in kika hakan, tukuici ne wannan. Ba ruwana da ai kai ne matsiyaci, ta fi ƙarfin kuɗin ko na fi ƙarfin kuɗin, kai ne na ji kin fi ƙarfi, ban damu ba, amma ina so ki ci kuɗin ko kati ki sa da su. Ki zo ki amsa min tambayoyi na ƙwara huɗu, duk tambaya ɗaya ₦50,000. Kuma ba wasu tambayoyi ba ne, tambayoyi ne da kowane musulmi ya kamata a ce ya sani. In dai kin ci ga kuɗin, ku zama shaida, wallahi sai na bata muddin ta amsa min wannan tambayoyin. Ni da ke a gane waye jahili, waye kamata ya koma Islamiyya. Katuwar banza, kin girman banza, kin katuwa kamar shanuwa, kina daba jiki ko ina, kina yawo raɓe raɓe, jiki na zanzana, ga tumbi sakariya kawai, ƙazama mai wari. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ki gaskiya, ki gane bai kamata a ce mutum babban mace kamar ki tsofai tsofai ki koma kina irin wannan rayuwar yara suna yi kina yi ba. Dole mu gaya miki, kin haife mu, ke kamar uwa kike a gare mu, dole mu gaya miki gaskiya. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke gaskiya. Tsufa dai irin taki, wallahi Allah ya shiga tsakaninmu da irin ta. Ina nan ina jiran ki, ki zo ga kuɗin nan, kin gansu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda rikici ya barke tsakanin Cizo Germany da wani dan comment section, bayan da dai dan comment section din ya kira Cizo Germany da ɗan shegiya, inda aka haka ne dai rikici ya barke, inda har ta kai ta kawo fa ana ta faɗa tsakanin shi Cizo Germany da wani ɗan comment section, bayan da dai har ta kai ta kawo fa Cizo Germany yana ikirarin cewar wallahi da a Najeriya yake da tuni ya sa an kama shi, domin kuwa fa ai wannan isgilanci ne da kuma rashin kunya. Sannan ya ƙara magana akan cewar shi ɗan comment section ɗin nan idan buƙatar taimako yake yi, ya masa magana ya bi shi ta DM, domin kuwa zai iya taimaka masa, ba sai ya fito yana zagin sa ba, cewarsa. Sannan kun ga yadda Malam Shafi'u ya ragargaji wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Habiba Ɗorayi, inda yake kira ga Habiba Ɗorayi da dan Allah ta daina wannan rawa-rawa da take yi a TikTok, domin kuwa fa shi ba zai iya zagin ta ba, domin kuwa a haife ta riga da ta haife shi, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.